A jamhuriyar Nijar, 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya da masu goyon bayan jam'iyyar sun soma mayar da martani kan bayanan da Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya yi kan wasu batutuwa da suka shafi tattaunawa da ECOWAS da kuma gudanar da binciken wato tsohuwar gwamnatin. A jiya ne dai Firaministan ya yi bitar jerin matsalolin da gwamnatocin jam'iyyar ta wato PNDS Tarayya suka haddasa wa Nijar a cikin wato sama da shekaru 12 na mulkin su. Batutuwan da suka haɗar da ciwo a ƙasar, wato ciwo Nijar bashin da ya wuce kima. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya jiyo mana ta bakin wasu 'ya'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya da kuma magoya bayan gwamnatin da aka hamɓarar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi jan hankalin wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya a cikin bayanan da Firaministan ƙasar ta Nijar ya yi a lokacin taron manema labaran nasa shine na girman bashi da ya ce gwamnatocin jamhuriya ta bakwai sun shaƙe Nijar da shi a tsawon shekaru 12. Da yake mayar da martani kan wannan batu, Malam Sahanin Muhammadu, ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar PNDS Tarayya, ya ce firaministan bai faɗa wa 'yan Nijar gaskiya ba kan wannan batu.
Abin mamaki a nan da ya zano basussukan da an ka ɗauko, bai haɗi ba ayyuka wanda an kai. Saboda ai kowa ya gani a huskar babban birnin Yamai irin aikin da aka yi da Yamai ta sauya huska. Kowa ya gani cikin jihohi na Nijar irin abubuwa wanda an kai, sawa'an ya zama to hanyoyi ne, kalasoshi ne, bin ruwan sha ne, asibitoci ne. Kuma in kuka diba a nan ƙasashe wanda ke kewaye da mu, akwai ƙasashen da ba su kai mu ma arziki ba, sun ɗauki bashin da har ya kusan lumka namu. Kenan kaga wannan yana nuna cewa da jawabin da ya yi Lamine Zeine a matsayin shi na masanin tattalin arzikin ƙasa, akwai rashin gaskiya ciki, kuma bai faɗa mai 'yan ƙasa gaskiyar lamarin abin da ke faruwa ba.
Firaministan ƙasar ta Nijar Lamine Zeine ya kuma ce gwamnatinsa za ta gudanar da bincike kan yadda gwamnatocin jamhuriya ta bakwai suka tafiyar da aiki da kuma miƙawa kotu duk takardun binciken almundahana da ake zargin an aikata a tsawon shekaru 12 na mulkin jamhuriyar ta bakwai. Dangane da wannan batu, Malam Shayi Muhammad, matashin jam'iyyar PNDS Tarayya kana mai kusanci da shugaba Bazoum, ya ce ba sa tsoron duk wani bincike, wanda ya ce ba ma mamaki allura ta tono galma a cikinsa.
To ni wannan zancen ɓarawo ne ya kama mai kaya kuma ya ce zai mishi bincike. To wannan mai hankali ya za a yi fassara wannan abu? Kuma na yi imani da cewar duka 'yan Nijar, maza da mata, manya da yara, sun san da cewar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ba ɓarawo ba ne, ba maci amana ba ne. Kan mutanen Bazoum su faɗi mushi, 'yan adawa sun sha faɗi mushi haka. Ni abin da nake tsoro, kar a tahi allura ta tono galma.
Wani batun na daban da Firaminista Lamine Zeine ya ambato a taron manema labaran nasa shine na cewa gwamnatin su ta cika duk sharuɗa da ECOWAS ta gindaya musu, da ya ce abin da ya saura yanzu shine zama da ƙungiyar nan ba da jimawa ba domin cirewa ƙasar takunkumin da aka saka mata. To sai dai Malam Lawal Sallau Tsayebu, shugaban ƙungiyar Rodad mai kusanci da tsohuwar gwamnati, ya ce batun ba haka yake ba.
Sai da yawo ai bata hito ta ce ba gashi ta samu maslaha tsakaninta da su. Sai da yawo abin da ta gitta shine na a saki Bazoum a maida shi karagar mulkin shi. To wannan sharɗa a ina aka cika su? Kuma ga talabijin na ƙasa ba abin da suke sai zagin sai da yawo, sai kirarin su 'yan Nijar ne sun ishi kansu. Shirme ne wannan abu, ba inda za shi sai an dawo ga gaskiya. In yunwa mulki mutum ke ji, ya tai zaɓe.
Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine ya kuma ce duk da takun sakar da Nijar ke yi da Faransa kan batun zaman jakada da ma sojojin Faransa a ƙasar, gwamnatin sa ba ta da niyyar aikawa da jami'ai domin kutsawa a ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa don ta ƙeyar jakadan zuwa ƙasarsa, domin a cewarsa hakan ya saɓa wa doka, kuma gwamnatin su za ta ci gaba da kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa kamar yadda ta yi alkawari tun farko. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga batun dambarwar juyin mulkin Nijar, bari mu.